Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Kamar koyaushe, a yau ma
Ana hasashen cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta koma neman ɗan wasa Joshua Kimmich a kaka mai zuwa, duk da cewa an rufe kasuwar saye da sayarwar 'yan wasa a kakar shekarar 2023 a farkon watan da ya gabata. Daraktan wasanni na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Deco, ya riga ya tsara wasu shirye-shirye kan siyan ɗan wasan a kaka mai zuwa. A halin yanzu, Deco yana son a sayi ƙaramin ɗan wasa ta yadda za su yi aiki na dogon lokaci, sai dai kuma akwai yiwuwar Barcelona ta yi ƙoƙarin sayan ɗan wasan da zai fafata a Barcelona, kuma ana alakanta irin su Guido Rodriguez da kuma Wilfred Ndidi a matsayin zaɓin ƙungiyar. An kuma rawaito cewa ɗan wasa Joshua Kimmich ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan da ƙungiyar take kallo. Tauraron ɗan ƙwallon na Bayern Munich shine zaɓin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a lokacin kasuwar saye da sayarwar 'yan wasa na kakar da ya wuce, amma an yanke yarjejeniyar saboda wasu dalilai na kuɗi. Babu shakka ɗan wasa Kimmich fitaccen ɗan wasan ƙwallon ƙafa ne kuma zai zama kyakkyawan zaɓi na tsakiya a Barcelona. Duk da haka, akwai wasu dalilai guda biyu da yasa Barcelona ke ƙoƙarin sayan ɗan wasa Kimmich. Idan aka yi la'akari da matsalar kuɗi, da wuya Barcelona ta iya siyan Kimmich, ko da za su iya, ba zai zama mafi hikimar tafiya ba. Sai dai kuma a cikin tsarin koci Xavi Hernandez, Kimmich ba zai dace da tsarin kocin ba. Dan wasa Jude Bellingham, ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da tawagar ƙasarsa ta Ingila, ya ce hakika ya ji daɗin nasarar da Ingila ta samu akan Italiya, wadda ya ba su gurbi na shiga gasar nahiyar Turai ta shekarar 2024, wato Euro, a wannan Talatar da ta gabata. Dan wasan na Ingila ya shiga cikin ƙwallaye biyun farko na ƙungiyarsa, wadda hakan ya tilasta wa ɗan wasa Harry Kane ya zira ƙwallo a bugun da kai sai mai tsaron gida da ci 1-1, ya kuma taimaka wa Marcus Rashford inda aka tashi 2-1. A cewar Jude Bellingham, ya ji daɗin hakan sosai, ya ce sun buga ƙwallon ƙafa sosai a koyaushe, suna fatan dacewa, in ji Jude Bellingham a filin wasa. Dan wasan ya ƙara cewa irin waɗannan wasanni ne suke son bugawa. A cewarsa, sun nuna magoya bayansu yadda za su iya zama. Yana ganin mutane sun ji daɗin yadda suka fafata a wasan. A cewarsa, baya yin wasa sosai a Ingila, don haka yana jin daɗin yadda ya taka muhimmiyar rawa a wannan wasa, in ji ɗan wasan na Real Madrid Jude Bellingham. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham Pierre Emile na iya zama sabon ɗan wasa da za a tattauna batun tashinsa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a watan Janairu. Ɗan wasan ɗan ƙasar Denmark da alama yana da yiwuwar barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a farkon kakar shekarar 2024, a yayin da ake ci gaba da musayar 'yan wasa zuwa Atletico Madrid. An danganta Atletico Madrid da Pierre Emile a duk lokacin kasuwar musayar 'yan wasa a kaka, tare da ɗan wasan na iya zama zaɓin kocin Tottenham mai sayar da shi Ange Postecoglou. Tun daga lokacin Pierre Emile ya yi iƙirarin cewa ɗan wasan yana son ya ci gaba da taka leda a cikin ƙungiyarsa ta Tottenham, inda shi kuma kocin na Tottenham Ange Postecoglou ya kasance baya gamsuwa da wasan da Pierre Emile yake buga masa. Sai dai ana tunanin za a iya samun tayin ɗan wasan daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, duk da an yi kiyasin ɗan wasan zai kai euro miliyan 30, ɗan shekara 28, kamar yadda yake a yanzu. An ba da rahoton cewa Juventus ta shiga gaban Atletico Madrid akan siyan dan wasa Pierre Emile a cikin 'yan makonnin nan, inda aka bayyana cewa ƙungiyar ta Juventus na iya biyan farashi a cikin gaggawa kan ɗan wasan na Tottenham Pierre Emile. Kaftin Sergio Roberto yana tunanin koma ƙasar Amurka a kaka mai zuwa, bayan da baya samun yadda yake so wajen taka rawar gani a wannan kaka, duk da halin da Barcelona ta shiga na rashin 'yan wasa da suke ciwo. Dan wasan mai shekara 31 ba kasafai ake farawa da shi ba a cikin ƙungiyar tun lokacin da ya shiga babbar ƙungiyar, amma ya kasance yana taka muhimmiyar rawa a fagen ƙwallon ƙafa, dan wasan da ake sawa ya buga tsakiya ko gefe. Duk da haka, a wannan kakar dan wasan ya buga minti 224 kawai a cikin wasanni 11 da ya fafata na farko a Barcelona. Hakan ya zama abin damuwa ga tsohon ɗan wasan idan aka yi la'akari da Barcelona tana da manyan 'yan wasa kuma matasa. An rawaito cewa Sergio Roberto ya tuntuɓi tsoffin abokan wasansa Sergio Roberto da Jordi Alba da kuma Lionel Messi game da rayuwar da suke ciki ta ƙwallon ƙafa a ƙasar Amurka, wato a gasar Major League Soccer. 'Yan wasan uku sun ba shi kyakkyawan bayani tun farkon komawarsu Inter Miami. Idan Sergio Roberto ya ci gaba da taka rawar gani, da alama zai iya tunanin ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona har zuwa kakar wasa mai zuwa.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da AC Milan suna rige-rigen ɗaukar ɗan wasan gaba Juan Miranda. Miranda yana ɗaya daga cikin 'yan wasan da Barcelona ke sa ido a nan gaba. Zuwa yanzu ƙungiyar ta Barcelona na riƙe da kashi 50 cikin 100 na haƙƙoƙin ɗan wasan, amma a wannan kakar ya kammala kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Betis, kuma za su iya rasa shi. Da AC Milan da Barcelona suna neman ɗan wasan, kamar yadda jaridar Dello Sport ta nuna cewa ƙungiyoyin biyu sun tuntuɓi tawagar domin tattaunawa kan makomarsa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta fi sha'awar Miranda ya sabunta kwantiraginsa da Real Betis don ci gaba da riƙe wani kaso na ɗan wasan. Amma idan bai yi hakan ba, za su iya yin la'akari da ɗaukar mataki na gaba don ya ci gaba da zaman aro a ƙungiyar, duk da komai dai zai dogara ne game da abin da ɗan wasan yake so ya yi, tunda da AC Milan da Barcelona za su fuskanci ƙalubale mai tsanani, kuma zai yi wuya ya zama ɗan wasan ƙungiyoyin. Miranda ya riga ya ɗauki horo a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, amma bai samu dama ba a ƙungiyar.
Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, da na mana subscribe, kana ka taɓa alamar ƙararrawa, yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.